Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 38. A gate ɗin wani ƙaton gida ya yi parking, kallon sa nai. Family house na muke nan, wanda Abba ya mai da shi na zamani kafin ya rasu. Kai, gidan ya yi kyau, sai dai mutanen cikin zama inta ne. Ya faɗa tare da ficewa, na biyo bayansa. Babban falon da ke gefen dama a harabar gidan muka shiga, inda muka samu manyan maza suna ɗaukan karatun addini. Wurin wani dattijo da gani ba sai an yi min bayani ba, shine Baba Nuhu. Bayan mun gaishe da shi tare da ɗalibansa muka fito. Wannan karin hannuna ya riƙe ƙasa da voice. Be careful, Joel. Komai suka baki kada ki ci. Duk da na san wace ce ke, amma tunatarwa ce. Na fahimta sa. Matse min yatsu na yi. Mai hali dai baya fasawa. Ina son su ne, musamman twins naki. Shi sa ka nemi illata min su kenan. Sake matse yatsun yayi ba tare da ya ce komai ba. Kai family house na sai kai family house na CAA na da yawa. Domin tun ina riƙe sunayensu har na gaji. Abdulahad, na gaji. Sorry, daga wannan sai na ƙarshen sashin Baba Isa, shine yayan Abba, uwa ɗaya uba ɗaya. Ok, amma mun fasa zuwa ganin Mom Turis ko? Za mu je, kuma ki yi shiru domin labarin ɓacewar ta ya soma bazuwa a gidan. Baki lura duk sashin da muka je da magana a bakinsu ba? Eh, amma sai nake ɗauka zance na suke yi. Da wannan makam, kina ta ɗaukan karatu cikin buɗaɗɗen family ko? Dafa kafaɗarsa ne na sauke kai ina lumshe ido saboda gajiya da kuma bacci. Sorry, yau na wahalar da mami ɗiya da yawa. Ni kam mu ƙarasa in huta. Sai dai mun ci karo da rashin ƙauna don babu sashin da aka yi mana tarbar wulaƙanci kamar part ɗin Baba Isa, domin gaisuwar ma ban ji matar ta amsa ba. Haka yaranta ba wanda ya yi mana magana. Ganin haka ya iya miki ya tallabe ni a waist nasa muka fice. Muna jiyo dogon tsakin da ya rako mu. Sashen su takwaran mami shi sashen su takwaran momi kenan. Ita ce Baba Isa ke son aura min ko ta tsiya. Ita ma tana so domin na hango kallon raini da take miki ɗazu. To Allah ya ba su sa'a. Ba zato nan saukan duka a lips. Ba zato nan saukan duka a lips ɗina. Ya ture ni gefe ya gaba yana tafiya cikin takama. Abdulahad kenan. Sanin halinka sai Allah. Na ambata a cikin raina. Muna fitowa harabar gidan, Baba Nuhu ya tare AA. Ban ji me ya ce masa ba, ya juyo kaina. Saka sashi na Fatima. Nufar part ɗin na yi ina waiwayin AA wanda ya kusa ficewa a gate. Cikin rashin jin daɗin raina na isa sashen inda na samu tarba na mutunci kamar dai sadda muka shigo tare da AA. Aka cika min gaba da kayan abinci nau'ika daban-daban, amma na ce ina azumi. Cikin fara'a matar da na ji yaranta na kira da Hajiya ta sanya aka kwashe ƙaramar yarinyarta. Ta sanya aka kwashe ƙaramar yarinyarta ta zo jikina ta zauna tana ta min surutu ina biye mata. Hakika sashin Baba Nuhu karancinsa ya sha bamban da sauran sashikan. Kar ma dai sashin Baba Isa ya ji wanda aka nuna mana ƙiyayya a zahiri. Wannan lamari ya ƙi ɓace min. Har na yi sallar la'asar bai shigo ba, ga uban yunwa na ta. Gefen kujera na sauke kaina na lamshe ido. Ina son yin bacci har ya soma ɗauka ta. Hayaniyar da ke tashi a harabar gidan yasa na tashi ina yamutsa fuska. Domin zuwa lokacin hajjiri nake gani. Ko breakfast ban yi ba, gashi yanzu ban cika jure yunwa ba. Tun kafin ƙarasa nake jiyo zagin da wata murya mai amsa amo take yi wa AA. Mu ɗin sa'anninka ne? Mara kunyar banza kawai? Dan ƴar uwarka ta ɓace zaka nemi fito zaka tafi. Mu ɗin sa'anninka ne? Mara kunyar banza kawai? Dan ƴar uwarka ta ɓace zaka nemi fito maka da ita? To bari ka ji. Ko wancan sokuwar uwar taka bata isa komai ba. Kai ubanka ma da ya ja bai kai labari ba. Balle kai ɗan tatsitsinka wanda a zama ɗaya zan gama da kai. Ba fa tsoronka nake ji ba. Ina da duba waccan shashashen yarinyar da ta nace sai kai. Ga mazaje bila adadin sai wanda ta zaɓa, amma ta ce a'a. To bari ka ji. Tun wuri ka kiyaye mu da zancen ɓatan Bilkisu. Shin in tambaye ka, wai ka fi mu iko da ita ne ko me? Ko Zulfa da ta haife ta mun fi ta iko da ita, balle kai ƙaninta. Kuma ka fice ka ba mu wuri ko in sa a nakasta ka yanzu. Jirin da nake gani tuni na neme shi na rasa. Haka na iso wurin, duk matan da yaran suka bani hanya. Kama hannunsa ne ya dago muka haɗa ido, hankali na yi tashi saboda yadda suka rini suka yi jajir, sai rawa jikinsa yake yi. Inna Allah ma'a sabirin. Na ambata a hankali. Gyaɗa kai yayi tare da damƙe hannuna ya tashi tsaye daga durƙusan da yayi. Ina ganin zai yi magana na kai hannuna bakinsa tare da janyo sa muka fice.
Kada ku damu da abin da ta yi. Ai zaɓin Zulfa'a ne. Komai za ta iya tunda babu cikakken tarbiyya a tare da ita. AA zai juyo, na fuske hannunsa da ƙarfi muka nufi gate. Sai na zaunar da shi a gefen direba, sannan na koma direba seat na ja motar muka bar wurin. BA Basit Restaurant aka rubuta da manyan harfa a saman wani gini mai kyau. Na sanya sigina na shige wurin na gyara fakin. I feel hungry, Abdul. Na barta cikin kama gefen ciki na, fuska ta cike da hawaye. Taho mu je Joel, taho don Allah. Ya furta muryarsa na rawa kuma a dishe. Adamawa garin Modibo. Bari mu wayi su Abida kuma. Mubajjal ne yake ƙirƙirar dariya yayin da Mahmud ke bin su suna zagaye kewayen filin da aka yi domin wasan yara. A gefen su Little Abida ce cikin motar wasa tana bin su da kallo cikin yi musu dariya. Kama Mubajjal Mahmud yayi suka zube a ƙasa. Daga nesa yake hango tahowarta ya tsira mata ido, bakinsa na motsi. Kallonsa ta yi kaɗan. Hubi, Allah baka gajiya da biye wannan mai ƙiriniyar yaron. Sai da ya janyo ta ya manna da jikinsa sannan ya amsa. Yar aljanna, ba abin da ya kai wasa da iyali nishaɗi, shi yasa nake so. Janye jikinta ta yi ya riƙe ta. In daina ko sweetie? A'a, na san yana sanya ka cikin farin ciki. Allahumma yayi ta barin mu cikin shi. Amin mai ciki. Hubi, anya ba duba ake yi maka ba? Na me fa? To duk in na samu rabo kai ne kake so mu ganewa. Umaima dai, haka ne kuma fa. Amma Allah da na sauke wannan zan san abin yi. Kamar me? In lokaci ya zaka gani. Anya sweetie kina shirya gaskiya kuwa? Sosai ma. Allah ya sa. Amma idan lamarin ya nemi taɓa min jin daɗi, za a kwashi da rama. Hubbi kenan. Allah dole ka yi haƙuri saboda hutu nake so. Ina so na samu damar kula da babana tare da baby. Tunda kaga kamar tagwaye za su tashi. Domin yana da shekara da wani abu zan haihu. Rainon tagwaye ya kama ni. Dole kuwa na bawa taraka hutu na shekara ɗaya. Kamo ta yi nufin yi ta ja baya tana dariya. Sweetie, Allah na kama ki sai kin yaba wa aya zaƙi. Ɗaukar Little Abida ta yi ta nufi ciki tana cewa, kaga bara ni tafi wurin Abina kada ya tashi ina nan. Mubajjal ya biyo ta da gudu yana faɗin, jira ni mommy. Sosai magana suke fita babu gargada na yarinta. Domin yanzu yake da shekaru na 4 amma ana shirin yi masa ƙanne na 3. Umma kam rayuwar nutsuwa ya ci gaba da samuwa a gare ta. Danginta cike da gida suna ta sanya mata albarka. Duk idan Abida ta zo sai take yi kamar ta maida ta ciki tsabar ƙauna. San ba ta son tuno abin kunyar da ta tafka lokacin baya. Ita ma Abida tana kauce abin da zai tuno da labarin. Umaima business ɗinta ya samu karɓuwa. Ta zama mai rufin asiri tana taimakawa mijinta da danginsa ba tare da gajiyawa ba. A kullum cikin sanyawa albarkarsa take. Sa'a ta shiga duniya ba wanda ya san inda ta lula. Kuma su kawunta ba su damu da neman inda ta makale ba. Saboda dama can ba dangin uba gare ta ba. Mahaifiyarta a yawon ta zubar ta samo cikinta, ita ma gashi nan ta ɗora. Allah ka kiyaye zuri'ar mu da irin wannan rayuwa, amin. Rayuwar Abida da Mahmud ta zama abar koyi ga duk wanda ke tare da su. Zama amana gami da girmama juna shine abin da ke gudana a tsakanin su. Adda Sima ta fi kowa farin ciki domin ganin ya riƙe amana tare da cika alƙawari. Takan zo ganin su ta koma ba tare da ta je Jimeta ba. Tana kula fitin su Baba Little, Abida, amma da alama Abida ta ƙi yadda a raba ta da takwarar tata. Da yammacin Juma'a naƙuda ya kama Abida. Kafin Mahmud ya iso don su tafi asibiti har ta haifi ɗiyarta mai lafiya. Umaima ta gyara space ko da Mahmud ya iso sai ganin baby da mamanta yayi a zaune. Rungume sai yana jera godiya ga Allah. Yaya, ka tabbata jarumi domin a cikin shekaru 4 da haihuwar Mubajjal ka haifi yara 3. Kai alhamdulillah da samuwar wannan ni'ima gare mu. Allah ya shirya su ya kuma ba wa sauran al'umma annabi ganin ya kuma ba wa sauran al'umma annabi nasu sanyi idaniyar. Amin ƙanwata. Anti, yanzu dai tunda kina da su da yawa sai ki bani little kyauta. Ban badawa domin naki sun ishe ki. Dariya sosai suke yi mata, dama tsokanar da Umaima ke yi domin ta san ba za ta bayar ba. Abida na son ganin ɗiyoyinta sun tashi gabanta cikin tarbiyya. Shi yasa ta rufe ido ta hana wa kowa ɗaukan mata yara. Tana iya renon su ba tare da gajiyawa ba. Ga kuma masu taya ta renon su har biyu. Zaune take a falo tana feeding baby Sawama ta kwara Umma. Mubajjal na zaune gefenta yana tracing. Mubajjal na zaune gefenta yana tracing. Little ita ma tracing ɗin take jagwalgwalawa. Abi yana ta wasa. Ihunsa ya cika falon.
A haka Mahmud ya same su, ya ƙaraso cikin farin ciki, ya zauna a gefen su Mubajjal. Suna rigirgin yi masa sannu da zuwa, sai amsawa yake tare da shafan kansu. Allah ya muku albarka, yaran Abba. Amin. Mubajjal da Little suka amsa. Abba kam ya ci kwikwiye shi kamar zai koma ciki. Sweetie, ina ga this time zan kai yaron nan school. Ya yi ƙarami Hubbi, a dai bari ya kai shekaru 2. Allah, haka zan kai shi tunda ya iya magana da ƙiriniya. Baban nawa ne mai ƙiriniya? Ai kam tamkar a kunnen Addasima. Dariya ya sanya cikin ɗaga hannu, yaran na taya shi. Ai ita ma zan ba ai ita ma zan ba ta ai ita kuwa zan ba wa kyautar shi. Sai dai ka bata Mubajjal. O tana nan kika ɓullo? Eh, tunda na kana neman kai tana eh tunda na ga kana neman kai da babana. Wayo 'yar aljanna, ba haka ne mana fata ba. Na ga ya dace mu bata ne. To banda babana da Little. Don wure mata kai, baki da kirki, sweetie. Wato cikin Mubajjal ko Sawwama da bada kenan ko? Kawai da kai tana dariya. To an ba su kyauta tun da haka ne. Dariya ya fi kan. Yara su rayu tsakanin tarbiyyar mahaifansu shi yafi, tunda ba mu gaza da ɗawainiyarsu ba. Na yarda da bayanin ki, sweetie. Allah ya raya mana su cikin amincin Allah. Amin. Yawa, yanzu me yake nufi? Cikin raɗa ya furta. Na me fa? Na kin ta san sati 2 da gama wanka amma ba bayani. Miƙewa ta ya janyo ta ta zauna ba shiri. Zan shuka miki abin Allah kuwa. Hubbi, ni fa sai na kai shekara kafin in koma taraka, na sanan maka ai. Don kada ki yo ciki? Ya hutu nake so. To ki yi planning. Ba zan yi ba, sai dai kai kai, ai maza ma na yi. Kuma gurnan daga gare ku yake. Ni kan ba zan yi ba. To zama haƙuri ya kama ka. Taso mu je ciki ki yi min bayani yadda zan fahimta. Dariya ta sanya ganin zai yi mata wayo. Allah Hubbi, da gaske nake, hutu nake buƙata. Ni ma ina bayan kiyar aljanna. Cizon wasa ta yi wa hannunta tare da shafa kafaɗanta. To ki ji wani labari, sweetie. Ya miƙar da ita, ya gyara wa yaran zama yadda za su ji daɗin kallon cartoon. Ya riƙo hannunta ta kalle cikin marailaita. Murmushi ya saki. Ta nemi janye hannunta, ya miƙe gam yana kallon cikin idanuwanta. Ajiyar zuciya ta saki tare da sauke kanta a saman kafaɗarsa. Allah ya bar ƙaunar mu har zuwa gidan aljanna. Amin Hubbi. Ɗaki suka shige cike da motsawar ƙauna mai cike da nagarta. Ya Rabbi, ka bar mu da ababen ƙaunar mu cikin amana ta har gaban abada. Amin. Jikina rawa yake yi, na kasa fitowa. Gani haka ya fice ya buɗe ƙofar ya fito da ni. Zai ɗauke ni, na ƙanƙame hannunsa. Ai kan ban ƙarasa ba na ja na ɗaga ni. Kulle ido ne saboda wurin cike yake da mutane maza da mata. You are welcome, sir. Yawa Atiku. Ina buƙatar abinci, tare da matata nake. Okay, sir. Jin ya sauke ni saman abu mai laushi yasa na buɗe ido. Muka tsira wa juna idanuwa cikin kallon da ban san me ya ƙunsa ba. Abdul, shh, sai kin ƙoshi zaki magana. Zamewa ne zan kwanta saman sofa yi hanzarin zama. Na kwanta akan laps nasa. I'm sorry Joel, na baki da yunwa. Limshe ido na ina jin zafin da gefen ciki na yake min na raguwa. Knocking aka yi, yes. Mata biyu da namiji ɗaya suka shigo, kowa ɗauke da kayan abinci. Suka ajiye a saman babban dining da ke cikin ɗakin. Sannan suka rusuna cike da girmamawa suka gaisar da mu. Bayan fitar ya dawo da komai ya ajiye a saman rug. Sako ki ci, Joel. Zama na ina yamutsa fuska. Me zaki ci? Bari na ci sakwara. Da me kuma? Mutumina. Na furta cikin kallon farfesun kayan ciki. Murmushi ya saki, na kama hannunsa ya Murmushi na saki, na kama hannunsa. Na kama hannunsa na saka a cikin miyar. Tare za mu ci. Ba zan iya cin komai ba, Joel. To ni ma na ƙoshi. Idanu waje yake duba na, na haɗe rai. Ƙirjina na zafi saboda jin yunwa. Jinyo ne ya matse, ya ɗauba abincin ba musu na amshi. Aka yi ta bani ina amsa har na cinye. Sannan ya sake ni ya turo min plate cike da farfesun kayan ciki. Shi ma na ci fiye da rabi. Jingina ne ina mamakin wannan irin cin nawa. Zuciyata ce ta soma tashi, na dube shi. Zan yi amai. Kafin ya amsa min na tashi a guje na tura ƙofar da nake zaton toilet ne. Na ta kwarawa ta baki ta hanci. Yadda cikinsa ke rawa sai na ji hawaye na zubo min. A'a Joel, ban son kukan nan. Yanzu gyara ki kuma cin wani abincin. Ba zan iya ba. To me yake so? Babu komai. Za ki iya tashi mu ƙarasa wurin su Mama Indo? Eh, amma sai ka ci wani abu. Ba zan iya ba ne, Joel.
Maganganun Baba Isa sun soke ni, musamman kiran mami da ya da sokuwa. Kuma wai abba na dan ya ja da shi ne ya sanadiyar barinsa duniya. Yana magana jijiyoyin kansa da suka ɓace suka kuma fitowa. Rungume hannunsa na ya ƙirji na ina kallon cikin idanuwansa. Ka tuna zantukan Hajja. Ka yi dariya a gaban maƙiyi, hakan zai karya masa gwiwa. Shin me yasa ka bari Baba Isa ya gane ɓacin ranka da abin da ke saurin ɓata maka rai? To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da mu a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.